La ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah.
Sheikh Sunusi Almanzawi Arze shine shugaban ƙungiyar jam'iyyar Ansar Din Attijaniya na jihar Kano, ya gabatar da wasu jawabai masu ɗaukar hankalin al'umma a gurin wannan taro mai albarka.
La ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah.
Wannan taro mai albarka wanda yake taro ne fiyayyen dukkan tarurruka. Duk wani taro da za a yi, girman taron a dangana shi ga abin da ya sa aka yi taron, darajarsa kenan. To wannan taron gaba ɗaya an taru ne a nan domin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda aka yi duniya da lahira domin sa. Saboda haka wannan kadai ya ishe mu alfahari cewa mu muna wannan taro saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a ƙarƙashin shigifa, wato ma'ana ƙungiya wadda Maulana Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu da kansa da hannunsa da alƙalaminsa ya rubuta sunan wannan ƙungiya, ya ambace ta Jam'iyyatu Ansariddin Tijjaniya radiyallahu ta'ala anhu. 1966, 7 ga watan Januwari 1966, 7 ga watan Januwari, Maulana Sheikh Ibrahim Inyas ya kafa wannan ƙungiya, ya yi mata suna, ya yi mata manufa, kuma ya ce duk inda abokansa suke su zama suna cikin wannan ƙungiya, adadin almajiransa, adadin members na ƙungiyar Ansaruddin. Ya ce ba ta da wani aiki, aikinta ɗaukaka kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, aikinta gina makarantu, aikinta raya ilimi, aikinta wato taimakawa al'ummar musulmi da haɗe kansu ga baki ɗaya a duniya. Saboda haka Maulana Sheikh Ahmad Tijjani Khalifa, shekarar da ya zo 2018, ya zo nan ƙasar, ya zo ya ƙaddamar mana da wannan ƙungiya a Abuja a ƙarƙashin shugabancin Khalifa Sunusi Lamido, shine shugabanta. Shehu Lamin ya zo ya ƙaddamar da ita, aka yi gagarumin taro. Tun daga wancan lokaci fa ake ta ƙoƙarin yaɗa da kafa ita wannan ƙungiya mai albarka, kuma gashi nan ta kafu, kuma ta zo garin da wannan gari kuna da alfaharin watakila ku ba ku sani ba, ko kuma in ce wasu sun sani wasu ba sani ba. Wannan diwani wanda nake fassarawa ya je duk duniya, sababin samuwarsa daga wannan gari ne, wannan gari na Mina. Ko kun san haka ko ba ku sani ba? Gwamna Babangida Talba shi ne ya kirawo ni ya bani kuɗi naira 1,500,000. Na kirawo wani kamfani ya buga wannan kaset 10,000, aka raba shi ga dukkan halittar Allah. Ko ɗari ban taɓa siyarwa ba, ban taɓa siyar da ƙwaya ɗaya ba, don Allah aka watsa shi a duniya. Saboda haka wannan gari na Mina shi ke da keɓanta ta darajar wato yaɗa diwanin Shehu, kamar yadda wannan taro na yaɗa manufar Shehu a wannan gari ne na Mina. Mutanen Mina sai ku gode Allah. Daman Maulana Sheikh Umar lokacin da muka zo da shi yana cewa alu Mina fadu bil muna wa ma kanu bil wana. Alu Mina fazu bil muna wa ma kanu bil wana. Mutanen Mina sun dace da dukkan burinsu Allah zai musu. To ga irin alamar na alkhairin da Allah ya muku yana shigo muku cikin garinku. Sannan ya ce ba ku da rauni idan aikin alkhairi ya zo. Mun je maulidai da yawa da aka yi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Ansaru, amma ba mu ga tsari da himma irin yadda muka gani a wajen ku ba. Saboda haka muna gode wa Allah da ya assasa ku a cikin wannan aiki na alkhairi. Amma Maulana Sheikh Ahmad Tijjani yana mana wasiya, lalle mu yi ƙoƙari mu riƙe Ansaruddin ta zama sababin haɗa kawunanmu. Ya ba mu hikaya wata ran a Abuja, ya ce kowane halifa cikin halifofin Shehu Ibrahim akwai aikin da ya sa a gabansa yana ganin sai ya tabbata sannan zai bar duniya. Maulana Sayyidi Ali Sise shine khalifan Shehu na farko. Lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya Ba shi rayuwarsa bayan Shehu shine ya yi ƙoƙarin tarbiyyantar da 'ya'yan muminai, ya yi aikinsa ya gama, ya ga burinsa ya cika. Ya ce Maulana Shehu Abdullahi shine khalifa na biyu, shine wanda ya yi ƙoƙari ya ga ya haɗa kan ƙabilun mutanen Mauritania da mutanen Kaulaha da sauran ƙabilun duniya, sai da ya ga sun zama almajiran Shehu gaba ɗaya. Wannan shine abin da ya yi Shehu Abdullahi. Ya ce Shehu Ahmad Dam shi kuma burinsa shine ya yi ƙoƙari ya ga masallacin nan na Shehu Ibrahim an gama shi a rayuwarsa. Shi ma ya zage dantse, ya tsaya tsayin daka, sai da ya ga an gama wannan masallaci na Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. To Maulana Sheikh Ahmad Tijjani ya ce to ni kuma yanzu da na zo, buri na na fito da wannan ƙungiya ta Sheikh Ibrahim, buri na ta sababinta Allah ya raya harkar Sheikh Ibrahim, Allah ya ɗaukaka harkar Sheikh Ibrahim, Allah ya haɗa kawunan almajiran Sheikh Ibrahim ta zama shigifa rumfa guda wanda kowa zai zauna a ƙarƙashinta yana hidimar addinin musulunci. Saboda haka mun gode Allah tabaraka wa ta'ala da ya azurta mu da kasancewa mu a cikin wannan ƙungiya, kuma almajirai na Sheikh Ibrahim, membobi masu ikhlasi a wannan hidima ta Sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wal abdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala.